Tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. App guda biyar, yau za mu kawo muku app guda biyar waɗanda za ka iya neman kuɗi ba tare da kasa ko sisi a cikinsu ba. Wato za su baka kuɗi ba tare da kasa ba. Kurin abin da suke buƙata consistency da lokaci. Lokaci suke buƙata kuma da skill. Wannan app ɗin guda biyar ga su nan kamar yadda muka kawo muku su a saman screen ɗin mu, gashi nan kuna gani. Akwai Upwork, da dama na san yanzu ma kun gan shi a nan sama. Akwai Toloka, akwai Premises, wanda za mu kawo muku su a bidiyon mu na gaba. Wanda sun daɗe suna aiki a duniya, ba a Najeriya ba, ba Afirka ba kaɗai. Sun daɗe suna aiki a duniya, waɗanda mutane kai idan kana da skill za ka je ka siyar da skill ɗin naka kai wa wani aiki. Akwai client, akwai vendor. Mu muke kiran shi da freelancer. Wato freelancer a platform na Upwork ana magana ne tsakanin, ana aiki ne tsakanin mutum biyu. Ana aiki tsakanin freelancer da client. Wato freelancer wanda yake da experience, yake da skill mai yin aiki kenan. Sannan shi kuma client, wato demand kenan, wanda yake buƙata. Wannan shine bambancin su. Zaka je kana skill, for example kana yin video editing, kai video editor, zaka je akwai client wanda yake buƙata mai editing, zaka je kai mai editing, zai biya ka in dollars. In photographer ne, zaka je kai mai photographer. Akwai voice over, akwai opportunities da dama akan website ɗin Upwork. Wannan shine Upwork. Sannan muna da Survey Monkey. Wato Survey Monkey wani application ne wanda suke bayar da aiki, amma su aikin su ya bambanta da Upwork da Fiverr. Su wannan aikin su da suke bayarwa akan survey ne. Kai kana ji an ce survey, wato kamar ka je kai wani bincike akan wani abu. To wannan shine aikin su. Wannan application din za su baka ka dinga zuwa kana ɗauko hotuna kana ɗora musu. Duk hoto idan ka ɗauka ka je ka ɗora, za su biya ka. Duk hoto in ka ɗora. Akwai kuma task da suke sawa. Za ka je kai task, a baka question ne za su dinga baka. In sun baka question ka amsa daidai, su ma za su dinga biyan ka. Amma gaskiya wanda aka fi samun kuɗi shine survey, wanda za ka je a ɗauki, za ka je sai ka ɗauki hoto ka tura musu, ka ɗauki hoton yanayin garin ku, unguwoyin ku, abubuwan mamaki, duk in ka ɗora, duk hoto in ka ɗora, biyan ka suke. Wannan shine Survey Monkey. Sai kuma Fiverr. Shi ma Fiverr da kuke gani, ba sai mun ɓata wani lokacin mu ba kan bayani akan shi. Yadda kaga Upwork haka yake. Shi ma kana da skill, ka je ga freelancer ga kuma client. Kai ne freelancer, client kuma zai zo yana nema a mai aiki, voice over ne, video editing ne, photography ne. A matsayin ka na freelancer inda kake da expertise a kai, shi kuma client zai zo yana buƙata ka yi mai, ya biya ka da ake yi kuɗin ka shi cikin account ɗin kuɗi. Kusan abu ɗaya suke da Upwork. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu kawo muku tutorial yadda kowanne ake buɗe shi. Idan yau ne zuwan ka channel ɗin nan tamu ta Arewa Money Tips, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana like domin samun shirye-shiryen mu a gaba.